Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 37. Sai ya kasance sun fara shimfiɗa wata sabuwar rayuwa da dukansu ba su shirya mata ba. In yana da shiga cikin makaranta da safe, yakan fara shiga kafin ya wuce wajen aiki. Dama kuma sun riga sun san yana masters ɗinsa, kuma sun amince da haka. In ba zai shiga makaranta ba sai ya wuce wajen aikinsa. In kuma ya dawo gida suna manne da juna shi da Hasiya. Girki ma tare suke yi, yana taimaka mata da ɗauko wannan ɗauko wannan. Suna yi suna hira. Ɗibar ruwa shi yake mata, wanki ma daman ya saba tare suke yi. Abinci ma yanzu a kwano ɗaya suke ci, in kuma baya buƙata sai su fita waje su ci abinci. Da daddare kafin su kwanta za su yi kallo, ko kuma ya kunna musu game a babban wayarsa su yi, ko kuma ya taimaka hira kala-kala na duniya, duk domin ya saka ta farin ciki. Yana waya da duka 'yan uwanta da shi har da amma. Hankalinsu ya kwanta, a zatansu da kyakkyawan yaƙininsu, Hasiya ta samu sukuni da zaman lafiya a gidan aurenta. Amma ta fi kowa jin daɗin haka, in Sadiq ce za su zo su gaishe ta sai ta ce ba yanzu ba, ta fi buƙatar su natsu su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. A gidan Addar ya sun je tare, ba dai su jima ba ne gidan, duk da ya fahimci kamar ba su cika shakuwa kamar Adda Fati ba. Bai matsa sai ya ji wani abu ba. Gidan Ramatu kuwa sun je bai san iyaka ba. Har gidan Inna Talatu ta kai sa, ya gaishe ta yayi mata alheri. Kwata-kwata Sadiq ya sauya rayuwarsa gaba ɗaya kamar ba shi ba. Abu ɗaya ne bai sauya ba, kwanan da suke yi daban-daban. Har gobe ita tana cikin ɗaki shi kuma yana falo ne. Wannan matakin kam Sadiq ya kasa jarumta ƙetare shi tukunna. Yau ma bayan mun gama cin tsiren da ya fita ya siyo mana da kayan fruit, muka zauna saman kujera muna kallo a ƙaramar kwamfuta ɗinsa. Tun ba na fahimtar fina-finan har yanzu na fara fahimta ni ma. Sanye yake da riga da wando, amma wandon tirikota, riga kuma mai gajeren hannu. Ni kuma na sanya wata rigar bacci na doguwa mai kauri, wacce Ramatu ce ta bani kyautar ta a cikin kayan aurenta lokacin bikinta. Da yake a gida ban cika saka ta ba, shi ya saka bata wani jiki ba. Ina zaune kusa da shi sai dai matashi da kafaɗarsa kamar yadda ya saba mu. Ba mu jima da gama jera kayansa a cikin wardrobe ɗina ba da ya karɓo daga wajen guga, har da nawa da ba su da yawa sosai. Muna cikin jeran kayan ya kalle ni na faɗin, iya kayan sawan ki kenan ko kin ba wasu a gida? Ba tare da tunanin komai ba nace su kenan fa. Dan ma Adda Fatima ta min ɗinki lokacin bikin mu. Kai tsaye kalle ni na faɗin, dama an yi mana biki ne? Cikin ido ya kalle ni, ma ina kallon sa nace, na manta lokacin tarihin mu zance. Sai jinjina kai kafin ya ce, kinga kuma ni ma akwai haƙƙin yi miki kaya a kaina fa. Kai tsaye nace, na yafe maka Asadiq. Da sauri ya ce, ni ban yafe wa kaina ba. Zan siya miki kaya masu yawa insha Allah. A lokacin da zan ƙara magana sai ya haɗe rai ya ce, ba na son gaddama, shi ya saka ni gum da bakina. Ni yanzu ba da wata matsala sai wacce ba a rasa ba. Na yi ƙiba na ƙara fari. Kamar ba ni bace wannan Hasiyar da ke ɗan wake a dogon gida da ke Samaru. Ina yawan tuna 'yan gidanmu. In na ga su ummi na min wani abu sai na girgiza kai kawai. Ni wani irin nau'in makirci da hukubar gidan haya ne ban sani ba, ko na ce ban gani ba, ai sai dai na ba su labari. Sun gama yaɗa min habaici da karaɗe unguwa da sirrina, shi ya saka ba mai kula ni, ballantana ya shiga sabgata. Ni ma sai na kama kaina, in ba dalili mai ƙarfi ba ko fitowa waje ba na yi. Ni dai ina musu sallama da gaisuwa in muka haɗu. Saboda nasiha Asirik da ya ce kada na biye musu mi gaba da juna. Mu sani tunda zama ya haɗa mu waje ɗaya. Ko da ba za mu yi hulɗa da juna ba, to ya zama dole mu zama masu yaɗa sallama a tsakaninmu. Shi ya ƙara nuna min cewa kada na damu da maganar mutane a kaina. Abu ɗaya zan yaƙini a cikin raina shine babu wani mai yi face Ubangijin sammai da ƙasai. Zama da Sadiq ya ƙara sa ni sanin wasu abubuwan. Mutum ne mai addini da sanin ya kamata. Ni kaina a gabansa gaba ɗaya raina ilimi na nake yi. Ya fara min karatun Alƙur'ani da asuba bayan ya dawo daga masallaci, domin ya lura ina da rauni ta ɓangaren sanin addini ma gaba ɗaya. Sannan ya yi min faɗan in na idar da sallah bana tsayawa ne azkar, ballantana ne addu'a. Ni kaina na san gaskiya ya faɗa. Kwata-kwata bani da dakewa kan ibada da addu'a. Amma yanzu na fara sauyawa, ya sanar da ni muhimmancin addu'a da riƙe sallah, saboda duk bala'in da mutum zai shiga, in ka kaɗaita Allah, to shi zai zama ma mutum mafita. Ƙaruwar da na samu sanadin zamana da Asadiq ƙaruwa ce mai yawan gaske da ba zan iya ƙirga su duka ba. Ni kaina na san Asadiq ya shiga zuciyata da duniyata gaba ɗaya ba tare da na sani ba. Idanuwa na wajen kallon, amma sun hankali na ya tafi wani wajen, sai da na ji wayarsa na vibration gyar gyar, alamun ana kiransa kenan. Na yi mamakin ganin ana kiran wayarsa, sanin da ni cewa in dai muna tare bai ci barin wayarsa a kunne ba. Da sauri ya ɗauko ta daga gefe ya duba, ganin Tahir ke kiransa ya saka ya saci kallo na.
Ni kuma sanin baya bari na ina sanin wasu abubuwan da suka dangance sa ba tare da ya faɗa min ba. Yasa na kauda kaina kamar ban san ana kiransa ba. Taɓa fuska ta yi lokaci ɗaya na faɗin, "Kin fara bacci ne?" Cikin ƙanƙance idanuwa na ce, "Eh, na fara bacci." Kai tsaye ya kashe kallon, ya ɗauke na'urar daga saman ƙirjinsa, ya ajiye a saman kujera. Ya saka duka hannuwansa ya ɗago ni. Sumbata goshi na yi kafin ya ɗan rungume ni lokaci ɗaya na faɗin, "To je ki kwanta ko?" Sai na gyaɗa masa kai, yana riƙe da hannuna har cikin ɗaki. Ya gyara min inda zan kwanta, ni kuma na shiga toilet na kama ruwa. Ko da na fito yana tsaye yana jira na. Na hau gadon ya lulluɓa min zani a saman ƙafata, yana faɗin, "Ki yi addu'a kafin bacci ya ɗauke ki." Nan ma sai na ƙara ɗaga masa kai. Har zai fita sai kuma ya dawo da sauri, daidai fuska ta yi duko ya sumbaci labbana. Sannan ya juya ya fita daga ɗakin yana faɗin, "Sai da safe." Ina jin ana ta kiran wayarsa bai ɗauka ba. Sai dai yana fita ya jawo min ƙofar ɗakin rufe rufe ni. Tunani na ya fara kai kawun abin da Asiri ke ɓoye mu wanda ban sani ba. Sai dai na bi magana amma da ta ce kada mutum ya matsa da sai ya san abin da ba a san ya sani. Gwara mutum ya shiru ya jira lokacin da aka so ya san wani abin. Addu'a bacci ne sannan na gyara kwanciya, ba daɗewa sai bacci. Shi ko ba falon ya tsaya ba, sannan ba tsakar gida ba, sai da ya buɗe gidan ya fita waje. Sannan ya kira Tahir da yake ta uban kiransa. Tahir da ya gama fusata yana ɗaukar kiran ya fara faɗin, "Kai amma dai ɗan wulaƙanci ne Sadiq." Sadiq ya ce, "Da ni me kuma Ɗahiru?" Tahir ya kasa magana saboda haushi, cikin kufula ya ce, "Ban sani ba. Na ce ban sani ba. Ka manta ka ce za ka kira ɗazu? Yanzu ma kira nawa ne maka baka ɗauka ba?" Sadiq ya ce, "Ina wani abu ne sanda ka kira ni yanzu. Ɗazu kuma ai na faɗa maka uzuri na ko?" Tahir ya ce, "Eh lallai Sadiq. Me ka koma yi a Zaria?" Sadiq ya shiru kafin ya ce, "Me kuwa? Karatu da aiki mana." Domin dama tun da ya riƙa ganin kiran Tahir akai-akai, a ransa ya san ya ji labarin dawowarsa Zaria. Cikin son sanin wani abu Tahir ya ce, "Amma shi ne ba gaya min ba Sadiq?" Sadiq ya ce, "Gashi yanzu ina faɗa maka." Tahir ya sauke numfashi kafin ya ce, "Anti Sarki ce ta kira ni." Nan ya shiga gaya masa duk yadda suka yi da ita. Ya ƙara shi da faɗin, "Sadiq, ka tabbata ba domin Hasiya ka dawo Zaria ba?" Sadiq ya ce, "Wace Hasiya kuma? Akwai wani abu tsakanina da ita ne yanzu?" Tahir ya ce, "Babu. Amma kuma dawowa ka garin shi ma baya cikin tsarin da muke magana da kai." Sadiq ya shiru kafin ya ce, "Tahir, aiki na samu. Kuma tunda na samu wannan dama sai na ƙara wata damar na ci gaba da karatuna." Tahir ya ce, "Shikenan. Amma ka kula, Anti Sarki ta ce ka sauya hali. Sannan ta umarce ni da na saka ido a kanka." Sadiq cikin halin ko in kula ya ce, "To kai mata abin da ta saka ka, ba ta da matsala da ni." Tahir na dariya ya ce, "Har da labarin wannan zabiyar na bata?" Sadiq ya ce, "Duk abin da kai daidai ne." Tahir ya ce, "Ka ce eh mana in ba tsoro ba." Sadiq ya ce, "Ni cikakken namiji ne, kuma tsoro ba shi da gurbi a wajen cikakkun maza Tahir." Tahir ya sheƙe da dariya lokaci ɗaya yana faɗin, "Namijin maza." Sadiq ya murmushi kafin ya ce, "Tahir, Tahir mu kwana lafiya." Tahir ya saurin tare shi da faɗin, "To ina kake zaune yanzu?" Sadiq ya ce, "Nan kusa da kamfaninmu na samu wajen zama, saboda ya fi kusa." Duk inda Tahir ya so ya gano wani abu, sai da Sadiq ya san yadda ya saka rabu lafiya ba tare da ya gane wani abu ba. Sadaf sadaf kamar mara gaskiya ya koma ɗaki ya rufe ƙofa. Hasiya ya fara leƙawa ya ga ta samu bacci. Ƙarasa shiga ɗakin ya shiga makewayi ya kama ruwa. Sannan ya fito ya sauya kaya zuwa jallabiya. Ya koma falo. Bayan ya ƙara gyara ma Hasiya kwanciya, saura ƙiris ta faɗo ƙasa. Akan dogon kujerar da ya saba kwana ya kwanta, ya faɗa tunani. Bayan ya yi matashi da hannayensa. Tunanin makoma wannan ɓoyayyar rayuwar tasa yake yi, yana da tabbacin yadda Big Sis ta fara zarginsa, ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba sai ta binciko komai. Kuma faruwa hakan daidai yake da tarwatsewa komai ba tare da ya shirya ba. Ya zama dole ya wani abu saboda ɗauke masa hankali daga ƙara munana zargin da suke yi a kansa. Sultana ce ta faɗo masa a rai, sai kuma ya ga tabbas ita ce makamansa a daidai wannan lokacin. Da ita zai amfani wajen nuna musu cewa bai sauya ba bayan rayuwar da suka san shi da ita. Bai yin wata rayuwar da suke zargin sa a kai. Ya tuna tun da ya bar garin sau ɗaya ya kira ta a waya. Shi ma zai yi magana da Umma ne ya kira wayar ta a kashe, sai ya kira Sultana ya ce ta kai mata. Tun daga kuma ranar bai ƙara kiranta ba, amma yana ganin saƙonta akai-akai. Duk da ya san saka ta aka yi ta riƙa yi masa waɗannan saƙonan iskancin. Sannan ya ga maganar ta a WhatsApp, duk da shi sai ya sati bai buɗe data ba. Shi kafafen sada zumunta ba su cika damunsa ba. Tahir ya yi har ya gaji da ya fahimci baya ra'ayi. Da wannan tunanin ya tashi, yau wajen aiki zai je tunda bai da shiga makaranta. Shi ya saka da wuri ya fita, ti kawai ya sha ya fita. Ya bi flat ɗin da ya rage a gidan ana tarewa a ciki. Sai da je wajen aikin sa ya nutsu sannan ya kira Sultana. Bayan ya duba lokaci ya ga sun isa dawowa daga makaranta. Sai gashi Sadiq ya daddake yana yi wa Sultana hira.
Wanda yake da yakinin 'yan sa ido duk za su ji labari. Kamar ya sani, kowace na yawan kiranta suna tambayar ta kuna waya da Sadiq. Ranar sun samu labari mai daɗi, ta sanar da su ya kira ta sun sha hira. Daga ranar kullum sai ya kira ta in yana wajen aiki. Duk da hira ta ta karatu da tambayar gida ne, amma tabbas hasashensa ya yi tasiri. Sarayya da kanta ta kira shi tana yi mishi tsiyan, wai ya shiga hannu sai yadda suka ga dama da shi. Dariya ya riƙa yi a ransa yana faɗin, na shiga hannu ko kun shiga hannu. Har su Umma suna samun labari, kowa sai ya ji daɗi, jin Sadiq yanzu ya nuna da gaske yana son Sultana. Sai kuma magana komawa sa Zaria, sai kuma magana komawa sa Zaria ta bar tunanin kowa. Sai kuma bin su da fatan alheri tare da ƙara koya ma Sultana wasu dabarun zamantakewar. Sadiq yana waya da Abba sosai tare da mutanen Shinkafi, amma sai in baya tare da Hasiya, saboda gudun tsotsayi ma kashe wayarsa yake da zarar ya dawo gidan nan. Ana cikin haka ne Abba ya kira sa da maganar Salima da ɗan abokin kasuwancinsa Alhaji Jibril. Tunda haɗin da ya so na Sadiq bai samu ba, ya ba Mubarak izini ya zo nemi ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Sadiq ya sapotin maganar sosai. A cikin kuma satin Mubarak ya zo ganin Salima bayan Abba ya kira Umma da Mama ya sanar da su komai. Ba a samu matsala ta ɓangaren kowa ba sai Salima ta fara complaint ɗin cewa ita karatu za ta ci gaba, tunda suna zana jarabawa fita ne daga sakandare. Mama ta kira sauran 'ya'yan 'yan ɗakin su su Sa'ima suka shige da ita suna mata faɗin ta shiga hankalinta. Ga sultanan nan ƙanwar bayan ta za ta yi aure, amma ita ta samu tana wani iskanci. Dikin da ta nuna ba ta so sai da suka tarsasa ta ta amshi maganar Mubarak. Hasaki na faɗin ba ta da tunani ne, ba gwara ta yi ta riga Sultana aure ba. Tana da ji tana kuma gani, Sadiq ɗin baya son auren Sultana, amma uwarsa da ƴan uwansa sun kafe sai an yi. Saboda sun san amfanin, su kuma da ba sa son Sadiq ya auri wata daga waje. Ana nan maganganu suna ta tashi, duk daga junansu ba sa nuna ƴan ubanci, amma akwai wannan kishin tsakanin ƴaƴan da suka haɗa uba ɗaya a tsakaninsu. Salima ba ta da mafita illa na amince ma Mubarak. Sannan da ya zo suka samu lokaci suka gana, sai ta ga za ta iya aurensa, domin shi ma 80% ya yi daidai da ra'ayinta, kamar yadda shi ma ta yi masa daidai 100%. Hajiya Murjanatu bata so wannan haɗin ba, saboda a cewar ta ba tsaran juna ba ne shi da Alhaji Suleimanu, kuma tana da tabbacin ba domin Allah zai haɗa wannan auren ba. Da nuna rashin amincewar ta har ikirarin sakin ta yi, kuma shi ma Mubarak ɗin ya nuna mata yana so. Sannan da shawarar yaranta da na ƴan uwanta, sai ta koma ta yi shiru kawai tunda ba ta da cewa. Da kansa ya shirya ya je Zaria wajen ƴan uwansa ya faɗa musu cewa zai kira su in lokacin neman auren ya taso. Hajiya Murjana tana ta mamakin irin zumunci na gidan mijinta da babu ruwan kowa da kowa. Ita kanta ta jima rabanta da garin Zaria da sunan wani sha'ani. Su ma ba sa zuwa ballantana matansu da 'ya'yansu. Hana rantsuwa ta san iyalan Alhaji Tanko da iyalansa, sai Gogo Saratu, ita gwara ita tana biyo dan uwan nata. Hajiya Halima ta garin Iko kuwa ba su haɗu ya kai sau 5 ba. Ita fatan wani rasuwar ƙanin baban su Zara da aka yi ta yawo da cewa dalilin yadda ya haifa mai farar ƙafa ce ta yi sanadiyar karayar arzikinsa da mutuwarsa. Bata ƙara ganin Hajiya Halima ba. Su kansu yaran nasu ba su san kowa ba. Domin da yawansu bai wuce sau ɗaya suka taɓa zuwa garin da wayansa ba. In ta yi masa magana sai ya ce shi yana ji da aiki, yara kuma suna karatu. In ta ce ita ya barta ta riƙa zuwa sai ya ce a'a. Rabanta da Zaria tun auren ɗiyar ƙaninsa Saminu wajen shekara 4 kenan. Ita tana ma son ta yi masa magana 'ya'yan ɗan uwansa da ya rasu da yarinyar da aka ce tana da farar ƙafa. Sai ta manta, tunda da ita bata ƙara jin labarinsa ba. Abin da ranta yana dawowa. Da daddare bayan ta shiga masa sanda zuwa, ta kai masa ruwa. Tana zaune a gefensa da ce, magana auren Mubarak ɗin yanzu ne? Yana gida kai ya ce, in dai suka fahimci juna me za a jira? Hajiya Murjana ta ce haka ne, to Allah ya tabbatar mana da alheri. Su waye za su neman auren? Kai tsaye ya ce, Alhaji Tanko da Saminu mana. Ina da wasu ƴan uwan da suka fi su ne? Murmushi ta yi kafin ta ce, ba ka da shi kam, inda duk sun rasu. Ya masu wani wanda ya taɓa rasuwa, ka ce min ya haifi wata yarinya mai farar ƙafa. Sai da ta talauta shi kuma sannan ta yi sanadiyar mutuwarsa. Sai da ya sha ruwa sosai sannan ya ce, maman kenan kike magana? Da sauri ta ce, yawa shi. Wai na labarin iyalansa da matarsa. Alhaji Jibril ya taɓi baki kafin ya ce, ina zan sani. Ni dai can kwanaki na ji Alhaji Tanko na magana yarinyar ta sake wani aure. Kuma wai ko uwar ta koma garin su? Hajiya Murjana ta ce, ina ne garin nasu? Cikin ƙaramin tsaki ya ce, ba na riga ce, na manta sunan garin. Yaran kamar su 4 ne, ina jin sauran biyun sun yi aure, ita mai farar ƙafa ce aka ce aurenta 3, duk wanda ta aura sai ta talauta shi. Wani ma an ce da kyar ya rayu. Cikin tausayi ta ce, Allah sarki, kuma da laifin ku ai. Haƙƙinku ne ku kula da su bayan ƙasa ta rufe idanuwansa. Cikin zaro ido ya kalle ta kafin ya ce, uban waye zai ɗauko ma kansa masifa? Ko Tanko da suke uwa ɗaya da ubansa bai ɗaukan ma kansa ba, ballantana wani?
Ke ana gaya miki yarinya sai a hankali kina wata magana ta daban. Hajiya Murjanatu ta ce, amma ai babu wata farar kafa a addini, abban Zara. Canfi ne da rashin tauhidi. Kallon ta daga sama har ƙasa kafin ya taɓe baki. Za ta ƙara magana ya ɗaga mata hannu, lokaci ɗaya yana miƙewa. Ya shige cike batta nan zaune. Da kallo ta bisa kafin ta sauke nan bashi. A cikin ranta sai ta ji tausayin wannan yarinyar. Allah kaɗai ya san halin tsaka mai yadda take fuskanta a wajen mutane. Abu kamar wasa sai gashi ya tabbata. Cikin watan waliyan Mubarak suka je Hauwa Sau gidan Alhaji Suleiman. Suka yi Mubarak tambaya aure. Su babu san mani suka ba su Salima a matsayin mata. Sai dai ba tsaye da lokaci ba tunda Mubarak na gini. Sai aka saka nan da shekara 1.5 kafin na Sultana da Sadiq kenan. Alhaji Jibrin ya fi kowa jin daɗin wannan labarin, bakinsa hakkun ne ko Mubarak albarka. Alhaji Tanko da suka dawo nan Kaduna gidan Alhaji Jibril faɗi yake yi, "Jibo, ina ka haɗu da wannan ahalin masu kuɗi haka?" Alhaji Jibril ya dariya kawai, bai ce komai ba. Shi ko samun faɗi yake yi, "Ni dai ko akwai ƙanwar sai Nasiru shi ma ya nema." Alhaji Jibril ya dariya kafin ya ce, "Shege Saminu, har yanzu baka daina son abin duniya ba ko?" Shi ma yana dariya ya ce, "Yayi kai ma fa na san ka, baka kwai sai da zakara." Dariya ya bushe da shi kafin ya ce, "Ka san da sosai Saminu." Suna wannan hirar ne a falon Alhaji Jibril bayan sun dawo daga Gusai da labarin irin 19 na arzikin da aka yi masa a can. Su ko sauran ƴan uwan Salima mata, ƴan ɗakin Umma da suka ji labari, sai suka ce me saka ba haɗe da na Sadiq da Sultana ba? Umma ta ce ita ma sai da ta yi wannan tunanin, amma ganin kamar mama ta fi son a fara yin na Salimar, shi ya saka bata ce komai ba. Su ma ta ce su magana da fatan alheri, kada su furta komai. Inna Nuko sai shiri take tana murna za ta aurar da jikoki uku a lokaci ɗaya. Bata ga ta zama ba. Duk abin da ta samu sai ta ɓoye, ta ce na hidimar bikin magajin gida da Sultana ne. Sai kuma Salima ta ce musu kiɗan ƙwarya har bakin gate sai sun cika gida. Su saranta ya kai na ganin auren jikokinta. Ba ma wanda ya zauna da ita ballantana ya sanar da ita ba rana ɗaya za a yi auren ba. Bayan wata 2. Wata biyun da ya daidai wajen wata 4 na tafiyar Sadiq Zaria. Ya ji dai sai sau ɗaya ya kwana 2. Sannan a wannan zuwan sun yi taɗi da Sultana a ɓangaren Inna ne. Duk saboda kawai da tunanin su Umma kan ɓoyayyar rayuwarsa, kuma ya yi nasara haka. A lokacin ita da Siyamu suna jarabawar shiga SS2 ne. Ko ba faɗa maka ba, in ga Sultana za ka san ta ƙara girma da wayo, kuma tana jin kanta ita wata ce, tunda tana da miji a hannunta irin Sadiq. Salima kuma tuni ban so ban so ya ƙare, soyayya ta miƙa tsakaninta da Mubarak da take kira Habibina. A sanne sanne kuma suna ta shirin su tunda har mutanen Shinkafi sun san da magana auren. Inna ta matsa sai da Abba ya kira Malam Shiti ya sanar da shi komai kan magana auren Sultana. A ce wata kada ya je ya kwanta ya ƙi yin komai, gwara dai ya san an yi masa ƙoƙari. Zuwan da Sadiq zai yi, Hasiya ta saka an yi masa aura, tunda ƙarya ya yi mata da cewa zai je gidan matar uban gidansa da ya yi aiki a ƙarƙashinsa. Sannan ya ce zai biya ƙauye ya gaishe da su. Da ta ce masa za ta je kai tsaye ya ce mata ba yanzu ba. Sai bata matsa masa ba, sanin halinsa baya son gaddama. Ramatu ta kira tana gaya mata zai je garinsu. Me za ta bashi ya kai ma kakarsa? Sai ta ce za ta yi masa awara. Za ta kira Habiba sai ta zo ta karɓa ta kai mata. Aiko ta aure mai kwai ta saka a wata roba ta yi silin ɗinta. Habiba ta kira ta zo ta ɗauka ta kai ma Hasiya. Sannan ta kira ta ce ta haɗo da turare ta haɗa ma kakar tashi da shi. Shi ya tashi tafiya ne ta bashi abu a leda, ta ce kada ya buɗe sai ya isa garin. Kuma haka aka yi, sai da ya zo ya buɗe da takardar da ta rubuta na kaka ne. A Sadiq ya ji matuƙar daɗi kuma ya saka a ransa zai kai ma Inna ne. Kuma haka aka yi, ita ya kai mawa. Ya ce daga wata yarinya ce mai kirki, aboki aikinsa da yake yawan bata labaranta. Inna ta hau washe baki tana ta saka albarka, har tana tambayar sa mata aure ce? Yana murmushi ya ce eh sosai ma. Nan Inna ta fara addu'a da fatan zaman lafiya da zira'a ɗaya ba. Shi kuma ya amsa mata da amin. To can sashen Umma ya ga roba wajen su Umma suna ta santi. Inna ni kaɗan ta san musu. Ta ce a saka mata a firiza, in kuma wata ta ci Allah ya isa. Da zai koma ɗan kunne mai tsada ya siya ma Hasiya a matsayin tukwici, shi ma ɗan kunnen wajen Anti Sa'i ma ya siya tunda tana sai da su. Ɗaya na Hasiya, ɗaya na Sultana. Amma sai ce musu ɗayan na abokiya aikinsa ce da ta aiko mana Inna da aure da turare. Har Umma na faɗin hakan yayi daidai. Har ta haɗa mata da sabon hijabi ta ce ya kai mata. Bata san surukarta ta aika mawa ba. Har Umma na tambayar sa sunanta, ya ce Asiya. Umma ta ce Allah ya mata albarka. Da ya kuma ya kai ma Hasiya ya ce in ji kakarsa, ta yi ta murna tana tsalle, tana yi yana mata dariya. Bai san addu'a Inna ta karɓi na Allah ya ba su zira ɗaya ba, sai da ya ji matsuwar kasancewa da Hasiya, sannan kuma ya fahimci son Hasiya yake yi, soyayyar da ta saka ya fara faɗa da ahalinsa saboda ita. Kuma ya fahimci yayi nisan da baya jin kiran kowa a wannan lokacin, shi dai burinsa ya kasance tare da Hasiya. Tun da ya dawo bashi da sukuni, Gashi ya sabon mata inda yana gida tana tare da shi. Ya rasa mafita, ya duba kuma ya hango. Sai ga ai cutar da kansa yake yi. Hasiya matarsa ce, ba laifi in ya ji daɗi da ita ko ya samu nutsuwa da ita. Sai fara romance da ni domin ɗebe kewa akai-akai, amma duk a banza, kamar ma ya taso ma abin ne. Ko da yaushe da ciwon mara yake kwana. Sai kawai ya zauna ya yanke wani tunani da shawara. In dai zai yi tunanin fara kasancewa tare da Hasiya, to ya zama dole ya zama mai adalci a gare ta. Kuma in dai zai yi mata adalci, sai dai ya zauna tare da ita na har abada. Kuma faruwa hakan daidai yake da fallasa abin da ya ɓoye. Amma kuma in zai iya yin hakan, yana da wata mafita guda ɗaya. Duk da mafitan ta wani ɓangaren akwai cutuwa ta ɓangaren Hasiya, amma kuma ba shi da zaɓi ne. Wannan mafita ita kaɗai ce ta rage masa, kuma yana tunanin zai yi amfani da ita. A fili ya furta, "I'm sorry Hasiya, ba ni da sauran zaɓi ne." Gaba ɗaya cikin satin nan sukuku yake, gani yake kamar abin da yake shirin aikatawa ba mai kyau ba ne, kamar kuma ya so kansa da yawa. Sai dai kuma ba shi da wata mafita ne, tunda shi ma ya shiga tsaka mai wuya ne, wanda fitarsa wani mawuyacin hali ne, ba shi da mafita ne ballantana zaɓi. Shi ya saka ya zaɓi abin da yake gani shine daidai, matuƙar yana son kasancewa tare da Hasiya. Sai ya so kamar yi mata magana sai ya kasa, gaba ɗaya ba shi da sukuni. Guilty ɗin abin da zai aikata ya fara damunsa tun kafin ya aikata. Da ya so ya haƙura, amma kuma sai yake jin hakan kamar daidai yake da raba shi da numfashinsa. Ya fara son Hasiya ta ranar da ya fara ganin ta tana roƙonsa ya taimaka ma mahaifiyarta. Bai sani ba sai yanzu ya fahimci hakan. Matuƙa kuma yana son kasancewa tare da ita. Sai ya bi hanyar da yake ganin ita ta dace. Ya san ko a gaba Hasiya ba za ta tsane shi ba, tunda komai zai aikata ko ma ya aikata saboda farin cikinta ne. Na daɗe da lura da Asarik ba shi da walwala a cikin kwanakin nan, saboda ya rage hira da bani labarai. Sannan wasu abubuwan da muke kafin mu kwanta da daddare, irin su kallo ko fita yawo, duk ya daina. Sannan riƙe nan da yake yi a jikinsa shi ma ya daina, ballantana wasannin da ya saban min, kamar daina jan baya da ni ne. Kuma na tambaye sa ko wani abu na yi masa, sai ya ce ba komai, gajiya aiki ne kawai. Yau Juma'a ne da la'asar yake dawowa daga wajen aikinsa. Tun bayan da na idar da sallah na fito falon, ina dakon jiransa kamar yadda na saba. Na tuna da safe kafin ya fita ya ce na shirya in ya dawo za mu fita. Ina ta murna, a zatuna wajen cin abinci za mu je, ko kuma yawon zaga garin da ya saba fita da ni. Sanye nake da atamfa riga da skirt, sai na ɗora sauƙaƙƙen ɗan kwali na. Hoda na shafa da man baki. Da wuri na gama abinci farar shinkafa da wake da miya. Tunda ina da kayan miya, satin da ya wuce mun je kasuwa mun yi cefane mai yawa. Ina jin an fara knocking ɗin ƙofa ta na miƙe da sauri, farin ciki ya cika zuciyata. Sanda ne a Sadiq ne. Sai dai ina zuwa na buɗe, sai da na rage fara'ata ganin ba wanda ne tunanin gani ba ne. Maman Sulaihat ce, matar da tare a flat ɗin kusa da na Fadila. Yaƙi ne mata, bata ma jira mun gaisa ba ta ture ni kaɗan ta shigo cikin ɗakin. Tana faɗin, "Ina ce dai mai gidan bai dawo ba ko?" Sai da na rufe ƙofar sannan na biyo bayan ta ina faɗin, "Bai dawo ba mama." Saboda mama nake kiranta, tunda ta haife ni, ‘'ya'ya gare ta zagada zagada mata da maza. Mata biyu sun yi aure, sannan tana da budurwa yanzu a gabanta da balagaggen namiji. Ko da na zo har ta samu waje ta zauna, ta yi rashe-rashe, tana faman washe fararen haƙoranta masu ɗauke da haƙoran maka yana tashin ƙyalli. Kujerar da ke fuskantar ta na samu na zauna ina gaishe ta, ta amsa cikin fara'arta. Ni har mamaki nake yadda take son shige min, alhalin na san su Fadila sun gaya mata komai game da ni. Tunda tun bayan tarewarta suna hulɗa da ita, ita ma ɗin tana hulɗa da su. Abin da lura da matar bata san ta girma ba, ba ruwanta da shige ma yara sa'annin 'ya'yanta. Sannan ga surutu, haka za ta zo ta yi min surutu tana ta dukan ruwan ciki na. Kaza an yi kaza, ni dai ban taɓa bata fuska ba. Sau ɗaya na taɓa shiga ɗakin ta, ita ma matsa min ta sai na shiga na duba kaya. Bayan ta je Kano ta dawo, da yake babbar 'yar kasuwa ce. Babu abin da bata sayarwa kama daga atamfa, leshi, material, dogayen riguna na Hajiya Maryam's Egyptian abaya. Saboda ingancin sa ya saka take sara a wajenta. Ga takalma, zannuwan gado, komai da kuka sani ba abin da bata siyarwa. Babbar 'yar kasuwa ce sosai. To ta taɓa matsa min na shiga na ga kaya, na saka albarka. Tun daga lokacin ta ci gaba da matsa min da cewa ban yi wa mai gidana talla ba ne ya yi mata ciniki. Yanzu ma bayan shigowar ta magana ta fara min, cikin murmushi na ce, na gaya masa ya ce ba shi da kuɗi amma in ya samu za ki ji mu. Cikin yar dariya ta ce, ai ba komai wallahi. Waye bai san yadda rayuwar nan ta tsada ba ƴan nan, ai mazaje na ƙoƙari wallahi. Allah dai ya saka musu da haira. Na amsa mata da amin. Hankali na kan agogon wayata, na ga habbiyar saura a Sadiq bai dawo ba. Sama sama na ji tana faɗin, waya namijin naki yake aiki ne? Naga da sassafe yake fita. Kallanta ne cikin mamaki kafin na ce, ban sani ba. Cikin mamaki ta ce, baki sani ba fa kika ce? Cikin son kauda zancen na ce, eh mana, tunda ban taɓa zuwa ba. Na dai san yana aiki da wani kamfani ne. Jin haka ya saka sai dai shiru, ganin yadda na haɗe fuska.
Sai ta basa cikin tafa hannu ta fara magana. Ke yan nan, na taɓa ki da alheri, sai na ji wani labari a bakin maƙotan zamanki. Cikin mamaki na kalle ta kafin na ce, wani labari? Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 38. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.